28 ga watan Sha'ban, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan Fabrairu, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, faddal ya shek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
To, jiya Allah ke gaya mana cewa afalam yahdi lakum, afalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min al-qurun yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Shin har yanzu ba su shiryu da cewa Allah ya halaka al'ummomi da yawa gabaninsu Quraysh, alhali ga su yanzu suna tafiya a wuraren wayannan al'ummomin? To, a cikin wannan akwai aya ga masu hankali. Sai Allah yau yake ƙara mana bayani, ya ce wa laula kalimatun sabaqat min rabbik, ba da ban wata kalma da ta riga wato ta wuce daga Ubangijinka, bi ta'khir al'azab anhu ila al-akhirah, cewa Allah yayi alkawalin ba zai halaka su ba, zai jinkirta musu azaba har zuwa ranar tashin kiyama. Ba da ban wannan alkawali da ya gabata ba, lakana ihlak al-ihlak lizaman, da ya kasance ya wajaba, yani laziman, da lalle Allah ya halaka Quraysh da suka karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin su musulunta. Laziman lahum halan, wannan an yi tansibin shi, an ce laziman akan hal, limartakabu min takdhib alquran, domin ko abin da suka aikata na laifi na ƙaryata Qur'ani. Ba daban kuma wani wa ajalun musamma, ba dan kuma wani ajali wanda Allah ya doka ga al'umma ba, madrubun laha ma'tufun ala kalima, wannan an yi atafin shi akan kalima, ba dan wata kalma ba, ai walaula kalimatun wa ajalun musamma, ba daban wata kalima wadda Allah ya alkawali cewa ba zai halaka Quraysh ba, da kuma ajalin da Allah ya sa kowace al'umma za ta gushe, la waqa al halak al ajil alaihim, da wannan halaka din wadda za a gaggauta kansu da ta uku. Wato Allah ya jinkiri da rashin halaka su domin wata hikima da ya sani, da kuma ya alkawali ba zai halaka wannan al'umma ba ko da yake sun karyata alkur'ani, wato ba zai bi su gaba ɗaya ya halaka su ba. Mu sani fa cewa akwai wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Zainab bin Jahsh ta ruwaito, Muslim ya ruwaito shi, cewa manzon Allah ya fito yawman fazi'an, ya fito a gigice, fazi', hankalin shi ya tashi, muhmarran wajhahu, fuskar shi ta yi ja, ya ƙulu la ilaha illallah, babun bauta da gaskiya sai Allah, wailul lil arab, bane ya tabbata ga larabawa, min sharrin qad iktarab, daga wani sharri da ya kusa. Futiha al yawma min radmi ya'juj wa majuj, ya ce yau yau ɗin nan, ranar da ya wannan ru'ya, ya ce an buɗe daga wannan katangan da Zulƙarnain ya kange ta da Yajuj Majuj daga mutane, yau an buɗe ta, mislu hadhihi, wa halaqa bi isbihi al-ibham wallati yaliha, ya sa hannun shi babban yatsa hannu da karama ya yi zobe da ita, ya ce yau an buɗe Katangan Yajuju wa Majuju kamar haka lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bane ya tabbata ga Larabawa, yau an buɗe katangan Yajuju wa Majuju, ya haka da hannun shi kamar haka. Shekara 1400 da wani abu. Kuna tsammani haka nan? Lokacin da doki ake yaƙi, lokacin da takobi ake yaƙi, lokacin da mashi ake yaƙi, Allah ya buɗe haka tun lokacin annabi. Shekara 1440 da wani abu yanzu da bakwai, in ma ya zama shekarar ƙarshe da ya rasu yawan da mafalkin. Qalat, sai Zainab bint Jahsh ta ce, faƙultu ya Rasulallah, anahliku wa fina salihun? Tunda halaka ne ta je ce alwailul lil arab, wailul lil arab, ba ne ya tabbata ga Larabawa. Ta ce to za mu halaka, a cikin mu akwai salihai? Qala na'am idza kathura al khabath. Eh, in laifi barna ta yi yawa, to kowa zai halaka, sai dai kowa za ta da shi a niyyar shi. Shi yasa in Yajuju wa Majuju suka fito, ba mutanen da za su fi tsanani akan mutanen mutane kamar Balarabe. Al-Idrisi, babban malami na geografiya wanda ya fara yin map na duniya, Al-Idrisi, ka sa shi a Google ka gani. Mutumin Maghrib ya fara yin world map, shi ya fara yin world map. A can Siberia sai suka mautin Yajuju wa Majuju. Malamanmu sun san inda suke. Duk wanda ya map na duniya zai san inda suke. Ba wani abu ne a ɓoye, mutane ne, bani Adam ne, ‘'ya'yan Yafis ɗan Nuhu. Larabawa da Yahudawa ‘'ya'yan Sam, baƙaƙe ‘'ya'yan Nuhu, Ham. Ham ɗan Nuhu. To suka yi hijira, wani suka yi gaba, wani suka yi yamma, ƙabilun nan. Saboda haka duk jan fata, farin fata da suka kunji sun mamaye duniya ko colonization, mamaye. In ka duba tarihi, ka sa Google white colonization, za a ce maka daga 1600, shekara hijiriya, miladiya 16, 1600 suka fara fitowa. Shekara 1000 cif bayan bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fararen fata suka bi suka kama duniya gaba da. In kun ji South Africa ana faɗa tsakanin Mandela da farare, zuwa suka yi nan ƙasan har Sokoto suke, sun tafi kuma yanzu su sake dawowa. Wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Ba abin da Allah bai ya ba Larabawa wannan mai, ya ba su ilimi, ya ba su Qur'ani, ya ba su komai, kawai su shiryar da mutane kan hanyar Allah. Amma gashi yanzu abu dukiyar kwacewa ake yi, kuma a kashe wanda za a kashe, a kulle wanda za a kulle, a yi komai, ba mai kataɓus, ba mai laka a jikin shi. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan. Saboda Allah ya ce ma annabin shi fasbir.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Saboda Allah aka Allah ya ce wa annabi fasbir ala ma yaqulun, kai hankuri akan abin da suke faɗa min kalimatul kufur, na kalmomi na kafirci, hatta ya'ti al'amru bil qital. Kai hankuri, kai hankuri da Quraysh, suna faɗan abubuwa da yawa. Kai hankuri da su har sai Allah ya zo da umarni da a yaƙe su. Wasabbih yani salli bihamdi rabbika, kuma kayi sallah kana mai tasbihi. Tasbihi yani mai tsarkake Allah. Bihamdi rabbika, da gode wa Ubangijinka, hal ai mutalabbisan, lokacin da kake mai gode mishi bihi. To yaushe zaka yi wannan tasbihi tare da gode wa Allah Ubangijinka? Wannan ana kinaya ne kan sallah, domin sallah dukkan ta tasbihi ce. Tasbihi, tahmid, tahlil, duka zikiri ce. Yaushe zaka yi? Qabla tulu'i shams, kafin rana ta fito, wato salatu subh. Wato nan ayan tana gaya mana lokutan sallah. Qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha, sannan kuma ka sake yin sallah tasbihi bihamdi rabbika kafin rana ta faɗi ta ɓace, ghurub ta ɓace, shine salatu asr, sallar asar. Wa min ana illaili sa'ati, da kuma cikin lokutan dare, sa'o'i na cikin dare shi ma ka yi tasbihi, fasabbih, salli, wato al-maghrib wal isha, domin da rana, ƙwallon rana ya faɗi, dare ya zo. Ashe ana lokacin dare shine sallan magariba da sallan isha'i. Wa atrafin nahari, da kuma ɓangarorin rana, yini. Atafa ala mahal min ana, wannan an yi atafin shi ne da ya ce wa atrafin nahar, an yi ne akan ana al-mansub, ay salli adh-dhuhra li'anna waqtaha yadkhulu bi zawali ash-shams, fa huwa taraf an-nahar al-awwal wa taraf an-nisf ath-thani, nisf al-awwal, wa huwa taraf an-nisf al-awwal. To me ya ce wa atrafin nahar, da ɓangarorin rana? Sai masu tafsiri suka ce wannan ana nufi lokacin zawali, zawali shams. Ta yaya zama ɓangarorin rana? Domin rana tana fitowa bi shuruqi shams. In rana ta fito bi shuruqi shams har zuwa ghurubi shams, faɗuwar rana. Fitowanta ɓangare ne, faɗuwarta ɓangare ne. To kuma in ta kai tsakiyan kabadin sama'i, takan karkata ta yi zawali. Wato in ka raba rana kashi, in ka raba yini kashi biyu, kafin zawali da bayan zawali. To ɓangare na ko taraf na rana shine tsakiyanta lokacin da yake ta yi zawali, ta bar ɓangare na tasowa da ɓangare na faɗuwa. Kun ga kenan ɓangare guda biyu, amma a tsakiyanta lokacin da ta ɗan zawali shine sallan azhar. Me yasa? La'allaka tarda bima tu'ta min ath-thawab, domin ka yarda da abin da za a baka na lada. Saboda haka aka ce ma annabi ya riƙe lokutan sallah. Wayannan lokutan sallan nan, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ƙara bayyana ina lokaci muhtari, ina lokaci daruri, ina kuma lokacin da sallan sai dai a yi mata ramkuwa, a to qada'i. A cikin hadisan da suka nuna haka, hadisi muttafaqun alaihi wanda Jarir bin Abdullah ya ce kunna julusan inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zuwa inda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ba wannan hadis ba, Abdullahi bin Amr, Hadisin Abdullahi bin Amr, Muslim ya rawaito shi, ya ce waqtu zuhur, lokacin sallan azhar, idza zalat shams, lokacin da rana za ta karkata daga tsakiyar sama. Wa kana dhillu rajulu ka tulihi, lokacin da inuwar mutum za ta zama daidai tsawon shi. Ma lam yahdur al-asr, matukan lokacin al'asr bai zo ba, shine lokacin azhar. Wa waqtul asr ma lam tasfarra ash-shams, lokacin la'asar kuma matukan rana ba ta yi fatsi-fatsi ba, ta rage zafin nan. Wa waqtu salatul maghrib, lokacin sallar magriba, ma lam yaghib ash-shafaq, matukan shafaq, wannan jajajajen nan da ake gani bayan faɗuwar rana, bai ɓace ba. Wa waqtu salatul isha ila nisfil layl al-awsat, sallar isha ita kuma har zuwa wato rabin dare wanda yake na tsakiya. Wa waqtu salatis subhi, ita kuma lokacin sallan asuba, min tulu'il fajr, daga fitowar alfijiri, ma lam tatla ash-shams, matuƙar rana bata fito ba. Ko idza tala'at ash-shams, in to sallah, in rana ta fito, fa amsik an salah, to ka bar yin sallah, fa innaha tatlu baina qarnay shaytan. Ba ai sallar nafila daga rana ta fito, ba sallar nafila. Amsik an salah, ka bar wata sallah, ba ramkuwa ba, ba wata sallah da abin nan. Saboda haka wannan hadisi ya nuna mana lokutan sallah. Akwai kuma hadisi imamatul Jibril, wanda yake Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi, Tabarani, Al-Hakim sun ruwaito daga Ibn Abbas, kuma Shafi wal Baihaqi sun ruwaito su kuma daga Jabir. Sannan Ahmad ya da Tahawi wa Tabarani sun ruwaito da Abi Sa'id na lokutan sallah. Saboda haka sunna ita ce take cika abin da Qur'ani ya dunkule, ta bayyana shi. Sunna ita ce in Qur'ani ya sake abu, magana sake, ita ke zuwa ta ƙayyada shi, ta ɗaure maganar. Saboda haka bai yiwuwa ka ce wai ka za ka riƙe Qur'ani kaɗai, ba za ka yi amfani da sunna ba. In ka ce ma ka riƙe Qur'ani kaɗai, aka ce maka wa atrafin nahar, ɓangarori, atraf jam'i tarf, ya za ka gane? Sai sunna ta zo ta yi bayani, ana nufin atrafin nahar, wato in ka raba yini kashi biyu, to tana tsakiya lokacin da ta ɗan karkata, shine kana buƙatar sunna. Su kuma raka'o'i da adadin raka'o'i, shi ma sunna ta zo ta sake bayyanawa. Hadith Aisha cikin sahihai ne, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat: furidat as-salatu rak'atayn rak'atayn fi al-hadr was-safar. Lokacin da aka farlanta, aka wajabta sallah, to an wajabta ta ne raka'a biyu, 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 kowace sallah raka'a biyu. Shin fil hadar, lokacin da ake zaune a gida, ko lokacin da ake tafiya? Fa uqirrat salatu safar, sai sallan tafiya aka batta akan raka'a biyun nan. Wa zida fi salatul hadar, amma sallar zaune ta gida sai aka ƙara mata biyu. Sallah lokacin da zo farilla raka'a biyu ce. Wannan ya nuna dukkan sallolin raka'a biyu biyu ne, amma ta gida sai aka ƙara mata biyu. To wannan zai ce eh, azhar an ƙara ma biyu, la'asar an ƙara ma biyu, isha'i an ƙara ma biyu, amma sallan asuba nawa ne? Tana nan biyu. Sallan magariba tana ina kuma? Tana uku. To wannan hadisin na Aisha wanda ke Bukhari da Muslim, Ibn Rahawayh ya ruwaito shi, shi kuma ya ce awwalu ma furidatu salati raka'atayn, farkon farlanta wajabta sallah raka'a biyu ne. Falamma hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, lokacin da annabi ya hijira zuwa Madina, zidat raka'atani ukhrayani wa turika ar-raka'atani al-ulayani. Sai aka ƙara raka'o'i guda biyu da ya je Madina. Aka bar wa'annan raka'o'i biyu na farko, aka basu fi safar kawai sai ana tafiya. Sai ya ce illal fajra, Sai sallan alfijiri, fa innahu yutalu fihima alqira'a. Sai sallar asuba ita kaɗai ce ba ƙara mata raka'a biyu ba. Me illan? Domin raka'o'in nan biyu an ƙara tsawaita karatu a cikinsu. Saboda haka Allah ya kawo sauƙi a sallan asuba, a ƙara tsawon karatun Qur'ani, shine Qur'an al-fajr, amma an batta a raka'a biyu. To daga wannan hadisin aka samu cewa sallan asuba raka'a biyu, da kuma hadisai da yawa. Sannan aiki da ake gada daga sahabbai da tabi'ai shi ma duk ya nuna wayannan raka'o'i. Ibn Umar ya rawaito hadisi muttafaqun alaihi, jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayna al-maghrib wal isha bi jam'. Annabi da ya tafi Arafa a Muzdalifa ya haɗa tsakanin magriba da isha. Sallar magriba salatan, ya sallar magriba raka'a uku, wal isha raka'atayn, isha'i kuma ya raka'a biyu, bi iqamatin wahida, iqama ɗaya. Nan magriba ya zo raka'a uku. To haka nan in ka duba abubuwan da aka rawaito na sallah wanda sun kai tawaturi mutawatir, in an haɗa magana hadisi da aka rawaito da aikin da kuma aka gada, sai ka ga an fitar maka da adadin raka'o'i. Wannan ya ƙara nuna cewa dole a yi riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda kawai muke cewa, ba ni da kai ne za mu yi shishigi mu ce ga ta nan, wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. Lokacin ya wuce, kuma an riga an yi maka, masana sun riga sun yi. Saboda haka kawai in ka ɗauki littafi na mazhabin da kake bi na fikihu, mazhab yani hanya na magabata kuma ba na mutanen baya ba, kai ibada da shi, insha Allah wannan ibada karɓaɓɓiya ce wurin Allah. Allah ya shirya da mu. Wala tamuddanna aynaka.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى.
To sai Allah ya ƙara ma ce ma annabi ba ya ce fasbir, nan kuma ya ce wala tamuddanna aynaka, kakka miƙa idanunka, ganinka, ila ma matta'ana bihi, ga abu ga ganinka ya je ga abin da na jiyar da shi na daɗi, bihi azwajan asnafan, azwajan minhum. Kada ka miƙa idanka kana kallon abubuwan da na ba su na jin daɗi na sinfi sinfi, azwajan minhum, kashi kashi daban-daban, minhum a cikinsu, daga cikinsu. Wannan zaharatul hayatar duniya, wannan hure ne kawai na rayuwar duniya. Kun ga yadda hure yake ko ina dai da an yi iska ya kakkabe shi kenan ko? Zinataha wa bahjataha, wannan kawa ne da kuma abun al'ajabi na duniya. Linaftinahum fi, domin ko mu fitine su a cikin wannan jin daɗin da na ba su. Bi an yatghaw, ana fitar su don su yi ɗagawa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, domin mutum da ya ga ya wadata shi kenan sai ɗagawa. Wa rizqu rabbika, to kuma arzikin Ubangijinka, fil janna, aljanna, khairun, yafi alheri, mimma utu fi dunya, daga abin da aka ba su a duniya, wa abqa, kuma yafi dawama, wa adwam. Saboda haka manzo Allah, kakka ga abin da na ba su na jin daɗi na duniya iri iri, kala kala, azwajan minhum, azwajan minhum. Nan ba wai ko da ke ya shiga a umum, domin har dai yanzu da Allah ya buɗe duniya, kai mumuni in kaga Allah ya azurta kafurai da wani abu na jin daɗi na duniya, kada ka zura ma wannan ido kana fata kai ma ka samu irin shi. Kuma za ku ga kaya na alatu na zina, na wato kawa da yawa tare da arna, amma kada wannan ya baka sha'awa, domin hure ne na rayuwar duniya. Tun daga gare su ne zaka ga sun lalace.
Tun daga duniyan nan zaka gane hure ne, ba wani cikinsu da ya taso ya fara ya shura. Michael Jackson ne ya can san sama sai ya fara yanke jikin shi ko ya zama kamar dodo. Ko da ke ana cewa ya musulunta, Allah sai ya musulunta, amma dai mai zinatul hayatud duniya. Duk yadda kaga mutum ya sama, Allah ya rantsa sai ya ƙasa. Haka yadda Allah ya ba su na kyawun jiki mata ko kuma maza, yadda kuka ga mazajensu, kada ku rena kanku. Amma na azwajan ana nufi asnafan minhum, daga cikinsu. Amma khairu mata'id dunya shine mar'atu salihah. Kai matarka ɗin nan saliha wadda za ta tashi ta yi sallah ta yi sujada, ta fi maka alheri a wata sarauniyar duniya ta kyau. Ina kyau ma ta riga ta fito tsirara, duk kowa ya ganta. Akwai abin da akwai wani kyau kuma? To mazo in an yi manzo Allah irin wannan umarni, to ya shafi al'ummar shi. Mu bar duba wayannan mutane muna kwaikwayon su har suna ba mu sha'awa, har ya zama mun ga suna birthday, mu ma sai mun yi birthday. In an zo buki suna sa farar riga su yi wannan, mu ma sai mun yi, a kashe. Irin almubazzaranci da yake cikin ƙasashen musulmi, ƙoƙarin kwaikwayon su, wai sai kayan da suke. Aka ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me hatta tattabi'a millatahum. Sai ka bi millan su, matukan baka bi millan su ba su yadda da kai ba, duk yanda kai. Wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
To sai Allah ya ce wa amur ahlaka, bayan kai na ɗaya ka yi hankuri kuma ka tsayar da sallah, wa amur ahlaka kuma ka umarci ahlaka, wato iyalanka, ai ahlu baitika, mutanen gidanka, wa ahli dinika, da mutanen addininka, ai ittiba'ika wa atba'uka wa ummatuka, mabiyanka da suna duk ahluka. Yanzu muna dukkan mu ahlun nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malik yake cewa wurin salati da ake cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ali Muhammad nan ana nufin al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake cewa ali Fir'aun, al'umma shi. To me da wani umarni zaka musu da shi? Bis salati, su tsaya da sallah, su riƙe sallah. Wastabir alaiha, kuma su yi hankuri ala mashaqiha, da wahalanta, su yi hankuri da wahalar sallah. La nas'aluka nukallifuka rizqan, ba mu tambayanka ko mu kallafa maka wani abun ciyarwa arziki, li nafsika wala li ghayrika, ga na kanka da kuma waninka. Nahnu narzuquk, mu ne za mu azurta ka. Fa tafarrag li amri ibadati, saboda haka ka samu keɓewa ka ci ma Allah ibada. Wala tahtam bima takallafna lak, takaffalana lak, kakka wato zama ya dame ka cewa mun ɗora maka abubuwa kuma ba za mu ciyar da ka, a'a, za mu ciyar da kai. Wanda ya nuna kenan in mutane suka tsaya suka riƙe addini, Allah zai ciyar da su. Bima takallafna laka, abinda muka kallafa zuwa gare ka. In mutane suka riƙe addini, Allah zai ciyar da su. Amma me ake nufi da addini? Ka tsaya a tauhidi. Bayan tauhidi ka tsaya a ibada ta sunna, ibada ta sunna ba ta bid'a ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ya kawo mana addinin ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa me? Fa huwa rad. In kai ibada duk yawanta, in ta bid'a ce ba ta ba karbanta, ba son ta. Saboda haka mu riƙe tauhidi, mu riƙe ibada ta sunna. Sannan kuma ahabbul a'mal ila Allah shine adwamuhu wa in qall. Ibada da Allah ya fi so ita ce wadda ka doge kana yi, ko da kaɗan ce, ba yawa ba ne. Wai kai za ka burge Allah da ibada?
Sai dai kawai ka yi ɗa'a, ka yi abin da ya ce, su ne suke samun nasara. Wal aqibatul mahmuda, kuma aqiba wato ƙarshe wanda yake ana godewa, wayar janna, ita aljanna, littaqwa, ga tsoron shi ne, littibai awamir Allah, masu bin umarnin Allah, wa ijtinabi nawahi, da kuma suna ki, suna nisanta abin da Allah ya hana, ay lil muttaqin, wato ƙarshen al'amari, aqiba lil muttaqin, ga masu tsoron Allah ne. Shi yasa ita sala a wani hadisi annabi ya ce as-salatu nur, sallah haske ce. Kuma Allah ya gaya mana al-ankabut, utlu ma uhiya ilayka min al-kitab, kai tilawan abin da aka maka wahayi na littafin Allah, wa aqimis sala, ka tsayar da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, domin ita sallah tana hanawa daga alfasha da munkari. Wala zikrullahi akbaru, wala zikrullah akbar, kuma lalle domin lamul qasm ne, ambaton Allah ya fi girma. Nan ambaton Allah ya fi girma, masu tafsiri sun kawo tafsiri biyu. Yani inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah na hana alfasha kuma sallah na hana munkar. Wala zikrullahi akbar, amma ambaton Allah da ake yi a cikin sallan ya fi girma akan alfahsha'i da munkar da take hanawa. Zikiri, wa aqimis salata la zikiri, sallah zikiri ce. Wannan zikirin da ake na sallah har yafi. Wani suka ce a'a, ba haka ake nufi ba. Wala zikirullahi akbar, wato Allah ya ambace ka ko Allah ya ambace ka ya fi girma akan kai ka ambaci Allah. Domin kana sallah wa kake ambato? To shi Allah yake ya ambace. Wanda yake ce menene? Fadhkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Fadhkuruni azkurkum. In ka ambaci Allah zai ambace ka. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in hum khairun minhu. Duk wanda zai ambaci Allah a cikin mutane, to Allah zai ambace shi a cikin jama'ar da tafi wannan mutanen alheri. In ka yi a cikin ranka, Allah zai ambace ka a cikin ranshi. Zikirullah. Saboda haka yin sallah zikiri ce. In ka tsaya kai Allahu akbar, haka ce assalamu alaikum, duka ba wani abu sai zikiri, sai addu'a. Ita ce babbar zikiri, ita ce wajibi mafi karanci sau 5 a rana. Sannan kuma watlu ma uhiya ilayka min alkitab, kun ka yawan tilawan Qur'ani, ba kuma tilawa kaɗai ba, tadabburi. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kuma kan ka tadabburi kamar yadda muke yanzu na tadaras, muna karanta shi muna tadabburi. Shi yasa kun ka hankuri ana sharhi, domin wani shi ya fi so ya ji ɗan ya karanta, an yi tarjama, an wuce, a ji wata aya. In kana so je ka ɗauki kaset na Mishawi ke ta ji. Tadabbur ake so. Wa qalu laula.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
To ya ce sai malai ya ce sun zakar ba da aqawilihim al-batila. Sannan Allah yanzu zai gaya muna, zai ambaci wa'yansu abubuwa, maganganunsu al-batila, wanda suke ba na gaske ba, ba na gaskiya ba. Allati amara nabi bis sabri alaiha, wanda aka ce annabi kai hankuri. Domin Allah ya ce ma annabi hankuri, to ga wasu abubuwa da annabi zai hankuri. Wa qalu ay al mushrikun laula halla ya'tina Muhammad bi ayatin min rabbi. To mun je dai, to me yasa ba za ka zo mana da wata aya daga Ubangijinka ba, mimma yaktarihuna, irin ayar da suke so daban, irin Allah shi kuma ayar da yake kawo daban. Shine Allah ya ba su ansa ya ce awalam ta'tihim, shin bai zo musu bittayi wa qura billahi ay takfihim, bai ishe su ba bayyinatu bayan ma fi suhuf al-ula, bayanin da ke cikin littattafai na farko, al-mushtamila alaihi Qur'an, wanda Qur'ani ya ƙunshi duk wannan bayanai, min anba'il ummal madiya, na labarin al'ummomi da suka cuɗe, Wa ihlakuhum, da Allah ya halaka su, bi takdhibir rusul, da suka karyata annabawa. Ay lam yakfihim ishtimalul Qur'an ala bayani ma fi suhuf al-ula. Shin bai ishe su ba cewa Qur'anin nan da ka zo kana karanta musu ya ƙunshi labarin waɗanda suka wuce suka gabata? Wa fi kaunihi mu'jizatan hatta talabu ghayraha. Bai ishe ku ba wannan labarun nan ya zama mu'jiza, wani abu mabuwayi, har ma sai kun dawo kuna tambayan wata mu'jiza ban da shi? Don kuna mai karanta Qur'ani take da yawa, kamar Suratul An'am yake cewa wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbih. A wai kita wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbih. Me yasa ba a sassaukar ba annabi wata aya ba daga ubangijin shi? Ya zo da aya, ya zo da aya. Al'am sai Allah ce qul inna Allah qadirun ala an yunzila ayatan. Allah na da kudura da ƙarfin da zai iya sassaukar da aya, walakin aktharuhum la ya'lamu, amma mafi yawan su ba sani ba. Allah na da iya kawo aya, amma me ayan da Allah ke ƙoƙarin karkata mutane daga gare shi? Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'ir yatiru bi janahihi illa huwa min amsalikum. Ce ba ku gani babu wata dabba a ƙasa, haka nan babu wani abu mai tashi a cikin sama da fuka-fukan shi, illa umamun amsalukum, sai sun kasance wata al'umma ce irin ku. Ma farratna fil kitabi min shay, ban ba komai a cikin littafi ba. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan za a zo a tara su zuwa gurin shi. Qur'ani ya ƙunshi duka mu'jiza. Kun ga kenan akwai wani irin naqala nau'iyya. Annabawan da Musa ya zo da asa, sanda, ya daki dutse, fanfajar min sanata ashara aina, ya daki bahar ya tsage, fanfalaka, abubuwa ne, ya jefa ta ta zama maciji. Ayat hissiya, aya wayanda ake gani malmusa, yanzu nan mutum ya gani. Su kuma Fir'auna su ce eh, mun yadda ayan nan da ka zo ba aya ta gaske bace, sihiri ne kake yi, idon mu ne, saharu a ayunan nas, ido ne kai muna dibara. To irin wannan aya suke nema daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya gaya mana yana cikin abin da ke manzo Allah yana damun shi, cewa suna tambayin shi aya, shi kuma ya zo sai a ce kullun Qur'ani. Innahu la yahzunuka allazi yaqulun wa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. To Allah na da iko ya saukar da aya, amma shin ba ku kula, shin wa'annan da aka saukan ma ayan sun yi imani? Ba su yi ba. To ko me yasa, wa ya gaya muku cewa kuma in ayar ta zo irin wannan ba za ku yi imani? Shi yasa sai Allah ya goge waccan aya, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah sai ya goge irin wannan ayoyi na canja ɗabi'a, ya ce a'a, ita ɗabi'a ita ce aya. Misali yanzu wutan nan da ta hasko mun nan, kun san aya ce ko? Kuma kun san sai da ilimi aka yi ta ko? Duhu fa, duhu in ka duba a ɗan adam, duhu haka ba mun saba da shi ba, aya ne? Ba aya ba ne. To wayansu su ce kashe wutan nan, a kashe wutan nan shine ayar da suke nema. Sai Allah ya ce a'a, ai ita kanta hasken nan da kake da ka san ilimin da ke bayan shi shine ayar da zaka gane cewa akwai Allah. Ba kashewan ba, wutan. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wani aya ba na hannu na ku zo ku gani, ba shi ba ne aya. Ayan shine ilimin da Allah zai sauka cikin Qur'ani, kuma Qur'ani ya zo da tarihi, Ya zo da ayoyi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Qur'ani ne ya ƙunshi ayoyi iri-iri, kashi-kashi, daki-daki. Amma mutane ba sa kula da wayannan ayoyi, su dai suna jira su ga wata aya malmusa, an fitar da naƙa daga dutse raƙuma, ko an saukar da wani abu, irin wayannan ayoyin suke jira. Shi kuma Allah na cewa a wannan aya na soke ta domin na yi amfani da ita a wanda suke gabaninku, su ba su imani ba. Saboda haka kun ka tadabburin Qur'ani. Kowace aya na Qur'ani tana da ma'ana. Shi yasa aka rudar da mutane, don aƙaliyan hankalin mutane ya koma irin na jahiliya. In suna so in an ce bawan Allah nan waliyi ne, suna so su ga ya zo da wani karama ko karama, ko yana tashi sama, ko yana tafiya kamar, ko yana magana. Wani bawan Allah muna maka ya ce wani a nan Maiduguri yake, shi wai waliyi ne, shi abin da yake yi kwai ne yake magana da tsako yana cikin kwai. Yana yaro sai ya zo ya kawo mishi kawai, sai ka ga yana tsi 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 da yana magana da me? Ya ce yana cikin yin haka sai irin ɗan abun nan na bebi ya fito daga bakin shi. Ya gane cewa mutanen nan 'yan yaudara ne. To me kai su neman aya? Domin kusan wannan Allah aya ya shafe ta. Mu yanzu da yake ga TikTok ga komai, kun ga Allah ya shafe wannan aya. Sai ilimi. Sai ilimi. Yanzu ba ne wanda zai zo ya gaya maka wai shi wani waliyi ne yana tashi sama yana wannan. Yanzu na za a gane ƙarya ne. Akwai wata kujera da suke mutum ya zauna kaga ƙasa ba komai ko? Ƙarya ne. Wani ƙarfi ake sawa a dullulluɓe wani abu, a sa wani abu, duka dabaru ne. Inda da ne shikenan za a ce ga wani waliyi ya bayyana. Saboda haka yanzu waliyin Allah ba wai sai ya zo muku yana muku wasu abubuwa ba, a'a, abubuwan ilimi. Abin da nake son na muku yanzu, ban neman karama, ba ana inkarin karama ba ne. Karama na iya bayyana a kowane lokaci, amma min ghairi talab, ba sai an neme ta ba, ita kawai za ta bayyana. In kun san abin da akan shirya ma al'umman musulmi har a ƙasar Najeriya ya zama har yanzu nan wai muna zo ne muna karatu, to wannan ita ma babban mu'jiza ce. In kun san abin da aka shirya, ana so da yanzu ba ma wani musulmin da ya rage. Shirya wanda suka yi. Aya ɗaya nake son na muku game da wannan al'amarin Qur'ani da ya ce Allah ya ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Wannan aya shekara 1400 da wani abu tuntune da ta sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbari yake cewa wannan kuwan nan da Allah ya faɗa min quwwatin nan ala al-quwwatu ar-ramyu, ar-ramyu, ku in za ku yaƙi ku shirya tattalin kayan jifa, kayan jifa, domin su la yuqatilunakum jami'an illa min wara'i mai judur aw quran muhassana. Allah ya san su da tsoro, za su kange kansu yadda ba ku ci musu, sai dai kun yi kayan jifan da zai same su. Yau ɗin nan arramyu da annabi ce arramyu arramyu kayan jifa, me ma'anar shi yau? Missile ko? Missile. To yanzu abin da tura suke yi, kun ga abin da sa suke so su farma Iran don abu biyu. Sai sun ƙirƙiro rikicin, sun kashe, sun hargitsa ta. Na ɗaya, cewa malaminsu na Shi'a shi ke mulkinsu.
A cire wannan daula malami na mulki. Shi yasa nake mamakin ku nan Najeriya nan, reverend, reverend, reverend nawa ya gwamna? Eh? To dan malami ya zo ya ce yana so ya gwamna kuma ya zama abun mamaki. Mu dai sakarcin mu ya yawa. Ai ba malaman ne za ku tura. Kuma ku musu irin na Buhari, ku tara kuɗi ku sa malam je ka yi. Saboda haka shi yasa suke so su fama Iran. Ban ce mu bi Iran a aƙidar su ba, suna da tasu aƙida. Mu ma muna da tamu me? Amma akwai abin koyo a wurin su. Da man annabi Allah Qur'an ya gaya muna, wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd illa taf'aluhu, ko in ba ku yanda kafirai suke yi ba, mu ban ce shi'a kafirai ba ne, a'a, ban kafirta su ba, amma in ba ku yanda shi'a suke yi ba, to kun gama yawo. Ko ba mu gama yawo ba? Sai mun yanda suke yi. Mun sa malaman mu suna sama. Na ɗaya kenan, shine suke so su yanzu shi ake so a kai ma Iran fari. Shi kuma wani wawa can zai ce, a shi'a, shi wai shi yana ganin shi salafi sunni ba hanya ba ne, wai a halaka su, ai duk ɗaya suke. Ta yaya duk ɗaya suke? Alhali Yahudu da Nasara Allah ya ce laisu me? Yahudu da Nasara laisu sawa'a. Ya za a yi musulmai wanda suke la ilaha illallah, suna masallatai, suna abubuwa, suna rawani, suna komai na sha'air din, ka ce wai duk ɗaya suke da kafiri? Ta yaya? Kuma bai kawo maka hari, ka ce wai ɗaya yake da kafiri. Haka na fata, har ma babban ƙasar musulma ta ji ta samu Trump, in ba ku kai wa Iran hari ba, to za ku ƙarfafa Iran. In ba ku kai mata ba. Na biyu shine abin da Allah ya ce, wa'idu lahum mastata'tum min quwwa. Da annabi ya ce arramyu, arramyu. Wai yanzu abin da suke so za su ɓata duka inda masna'a da ake yin sawarikh, domin sun ɗanɗana da sun ɗan taɓa sai suka ji abin da zafi. Wasu supersonic ballistic missiles sun ɗanɗana. Shi ne suke so wai yanzu a shiga Iran ɗin dukka imkaniya yadda za ta iya ƙera missile, amma ta zo a yi sulhu cewa ba za ta dinga yin missile ba. In kuma ta ce za ta yi missile, to dole a yaƙe ta don a hana ta missile, domin Turawa ba abin da suke tsoro kamar me? Kamar missile. To ku kuna missile? Zagi ya kai a TikTok. Zage-zage kawai shine missile ɗinsu. Shi missile ɗin nan da engineering ake yi. Da engineering, physics, chemistry, biology. Shi ya tuna mu wani labari, malaman university suna kuka irin ci bayan ƙasar nan tamu. Malaman jami'a ya kamata su fi ofisan soja jin daɗi. Domin shi ofisan jin daɗi, ofisa menene shi? Mai gadi ne. Gadi yake yi, santiri yake yi. Wannan kuma su suke raya al'umma. Talauci na so ya dame su, albashi bai isan su, sai ka ga malamin ma ya raba kafa, yana wani kabu-kabu ko yana wasu abubuwa. Bai tsaya ya koyar da yaranmu. Ya kamata in mun san ciwon kanmu, da yawan universities da muke da shi a ƙasar nan, ya zama ba mu da wani hammi sai taimakawa ilimi. Tun daga primary ya kasance babu yaro a ce almajiri. Yaran da kuke gani almajiri, arziki ne da dukiya, arziki da dukiya, amma sai an musu tarbiyya. Da mun dunkule arzikinmu muka ga duk almajiran nan suna makaranta, yaran nan basira gare su, ba ku san wani abu da zai fito daga gare su ba. Ya fi duk wani ma'adinai da ke cikin ƙasa mutum.
Ga mu da dukiya Allah ya bamu, amma gashi nan muna mun bar su tana har sai wani ya zo ya amfani da su ya cuce mu da su. Kuɗin mu mu kashe a ilmantarwa, sai ka ji mutum ya zo yana birthday party ya kashe biliyoyi. Ko shugabanninmu, ina ne kuke wani shugaban ƙasa zai aure da ɗan shi, an ce airport na garin an rasa wurin sa tsinke, ga wasu sun zo da jirage amma ba wurin sauka. Wa shugaban ƙasa zai yi me? Zai aure da ɗan shi. Wannan kuɗin nan ya isa ya riƙe jami'o'in da ke Najeriya shekaru. Yani ba ma da basira, ba mu da kai, ba musamman abin da yake muna ciwo ba. Ilimi. Yanzu abin da ke kan Turawa shine a hana ƙasashe yin missile. Ba yanzu ba wai atomic bomb ba, missile ya shigo ciki. Saboda ko mu yanzu lokacin ko Shagari ne ko waye ne, a nan ABU muna da Department of Nuclear Physics. Nuclear Physics. Kayayyakin lokacin mulkin Obasanjo Turawa suka matsa, China ne suka kawo mana reactor don yaran mu su iya gani yadda ake reactor, ake fusion da ake kuma rarraba atom. ABU ɗin nan ta kai haka, aka sa shi ya kwashe kayayyakin nan aka yi, ba mu san da Turawa suka kai shi ba. Yau da za mu fara DIC mu ce mu yi kamfanin da zai yanka mana missiles, su za su zo su kawo ƙarya su ce ‘yan ta'adda sun shiga wurin, su ce ba ma wurin me? Bomb. ‘Yan ta'addan nan su suke wa aiki, su suke yin ‘yan ta'addan, sai su yi virus, sai su ce ni antivirus, sai kai kuma sai ka yadda ka kawo su, su ne. Kai in ba haka ba, ina za ku iya samun Hilux? Hilux ina ɗauki ƙatuwar bindiga anti-aircraft gun a ɗora mata da alsashi da makamai. Wani lokaci sojan mu fa a filin daga zai ce bullet 8 ake bashi don ƙarancin bullet, amma ga ɗan ta'adda ga shi nan da akwatin ga jigida ko wa yake bashi? Wa ke ƙera makamai? Wa ya iya ɓoyewa ya shigo da abu? Wa ke da helicopter? Sai kuma su zo su tsoratar da ku. Kun gani abin da ya sa nike kullum ina ƙoƙarin bayani da mutane su fahimce ni. Kamar almajiran nan ne da kuke nake cewa kan mu bar su. Sai wani ya ce me yasa ka damu da almajirai? Kyale su da Allah, ba bara suke ba, ina uwayensu? Ina uwayensu? Ce a'a, mu ne uwayensu, kar mu bar su, namu ne, domin in ba mu jawo su ba to za a zo amfani da su su yi muna me? Su yi muna illa. Shine ai mun bar mutane cikin jahilci, cikin talauci, cikin kaza, cikin kaza, shikenan makiyinka sai ya amfani da su ya cuce ka da su. Sai in ce a'a, ku bari mu je mu ma mu jawo su ɓangaren mu, in ya so mu yi amfani da su akan makiyanmu. To masha Allah, masha Allah. Wani yare kake? Kana jin Hausa? Kana jin Hausa? To kai kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To ka ba da shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah kuma Muhammad Rasulullah. Me sunanka? Eh? Joseph. Kana son Yusuf? Abdullahi. Shi ma Abdullahi ne. To ka zama Abdullahi insha Allah. Kai mutum ina ne? Eh?
Cross.
Crossy.
Na hanya wajen Kafancan.
Oh, na wajen Kafancan. To ga taimako yan uwanka, yanzu za a je kai wanka, za a nuna maka kai sallah. Sannan watan azumi muna fata nan da kwana 2 watan azumi ya tsaya, za ka yi azumi kuma za a koya maka sallah. Ina na turancin?
Ga sunan duka.
A'a, akwai yau yana ciki? Oh, okay.
Kana jin Turanci? Small small. Ba kai karatu ba? A kai sakandare? To gashi nan. Allah ya taimaka. To sannu Abdullah. Bawan Allah. Eh, na ga mai wanka za a nuna mai sallah. To muna maganar menene ma? A abin da nake ƙoƙarin nuna muku. Yanzu ba maganan wai kuna neman mutum da karama ba, kuna neman mutum da ke ɗabbaka Qur'ani, mutum da ke maka mizai, mutum da ke maka abubuwa nan, mai gyara al'umma shine ake nema. Amma ku je kuna bin mutane wai su waliyai su cika za su ba ku kashi. Sannan ga arna sun zo sun zagaye ku, wayannan waliyan ina suke? Kan ma kai mamaki suna tare da arnan. Kun fahimta? Shine bin Qur'ani, shine tsayawa kan Qur'ani, kuma shine mu'jiza ta yanzu ta Qur'ani. Kun ga Allah ya gaya mana tuntuni wayannan maƙiyan Allah da maƙiyan ku fa, ku yi musu tattalin kayan jifa. Ku yi musu tattalin kayan jifa. Mun yi tattalin? Sai mu zo mu ci muna bin Qur'ani. Ba abinda muka dinga yi sai abubuwa na rikici, abubuwan da yake ba za a yi ma hisabi kansu ba. In ka ji ran tashin kiyama yau da za mutum ya mutu gobe ya ga tashin kiyama ta da shi, in ka tashi Allah ba zai tambaye ka game da wani ahali bait ba. Nafsi nafsi. Ko babanka Allah ba zai tambaye ka game da shi ba. Amma ɗanka ba za a tambaye ka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Ɗanka to ka bar ɗanka yana bara. Duk wayannan rikice da ake musu, Allah ba zai tambaye ka shin ka zo wazifa ko baka zo ba, zai tambaye ka? Amma zai ce kai sallah azhar, kai la'asar, kai magariba, kai sha'i. Allah ba zai tambaye ka ba kai tattaki. Allah ba zai tambaye ka kai tsalle-tsalle, kai bugun jiki, duk Allah ba zai tambaye ka ba. To me yasa muka ɓata lokacin mu, muka raba kanmu akan wayannan, amma Allah zai tambaye mu wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Allah zai tambaye mu. Kuma yazo da sigatul jam, wa'iddu, ku tattali, ba annabi wa'id. Muna tattalin. Saboda haka ka je ka koyi physics, chemistry, biology, ka je ka yi engineering, ka yi engineering. Yanzu abin da tura ke so, shi yasa me yasa suke cewa sai sun zo da kansu, ba sa son mu iya kayan yaƙin da za mu kare kanmu, sai dai ku dai ku je ku ci shinkafa, taliya da sauransu. In kuna da matsalan tsaro za mu zo mu kare ku, ko ba shi bane? Kuma ku san wani abu, duk America ƙasar da ta je tana karewa, wai ka ku tsammani taimako ne, a'a, za ku zo ku biya, kuma akwai la'ada kai. Duk bullet da aka kashe komai za a baka lissafi, na yi maka gadi, na kare ka, in bill ka biya, ba kyauta. Allah shi da mu.
Wannan yake tambaya kan kallahu, yake cewa mutumin da ya yi rantsuwa da Allah cewa ba zai aikata kaza ba, kuma sai yanzu ta zo ta kama da zai aikata wannan, Kafara da zai yi, yana iya ciyarwa ko kuwa sai dai yin azumi?
sai ka fara.
Sai ya ce ya duba kuma ya ga wannan lokaci ga azumin Ramadan yana zuwa, to ya zai yi?
Akwai it'amu asharatu masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Allah ya baka zabi, ga shi abubuwa kai.
Ya ciyar.
Ya zai iya ciyarwa ko ya tuwatar da miskinai 10.
Wannan yake tambaya lokutan sallar duha farko da kuma ƙarshe.
Adduha shine daga shuruqi shams, daga fitowar rana har zuwa kusan zawali.
Wannan mana akwai bayan Allah, akwai da duba wanda yake karanta Allah mishi rasuwa.
Wa?
Alhaji Ado Bara.
Eh.
Wanda yana buƙatar addu'a.
To.
Akwai Alhaji Nasiru mai kasa, shi ma an mishi rasuwa.
To.
Sai kuma wani bawan Allah da aka kame yan uwansa, yan masu kama mutane sun kame yan uwansa.
Allah ya kawo mana wannan turare.
To Allah ya fito da su lafiya. To, alhamdulillah, Allah ya saka mata da alheri.
Amin. Sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى ازواجه كما صليت على ابراهيم وعلى محمد وعلى ازواجه وذريته كما باركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna ta zama makomarsu. Wa'anda ba su da lafiya, Allah madaukin sarki ya ba su lafiya. Wayancan da aka kama, Allah ya dawo da su cikin iyalansu cikin ƙoshin lafiya. Dukkanmu da muka haɗu a wannan wuri, kowa da buƙatar shi ta alkhairi, Allah ya biya mishi buƙatarsa. Muna roƙon Allah madaukin sarki, shi malam da ke karantar da mu a wannan wuri, Allah madaukin sarki ya ƙara mishi lafiya, Allah ya kare shi daga sharrin masharranta. Duk wannan daga akwai kuma bawan Allah, ciyaman na Kaduna North, wanda yake jiya ya zo nan kuma yau ma ya sake zuwa. Ya yi ƙoƙari ya turo ba kwamitin tafsiri taimako ta account, amma Allah bai yadda ba, ya kawo kuɗi cash 500,000. Saboda haka na karɓi kuɗin nan, suna hannuna insha Allah ta'ala. Allah ya saka masa alkhairi. Akwai bayin Allah da dama da suka ba da wannan gudunmawa na kwamitin tafsiri, wanda da shi muke gudanar da abubuwan da muke gudanarwa. Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Idan lokaci yayi za mu bayyana su bi iznillahi ta'ala. Muna roƙon Allah ya taimaka duk ƴan uwa da suka haɗu wanda suke ba da gudunmawa, ga 'yan agaji nan wanda suke aiki dare da rana a wannan masallaci, suna kare al'umma da kuma masu shige da fice. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.